A bidiyon da ya gabata mun yi bayani tare da nunayya akan yadda ake rijista da babbar kasuwar nan ta OKX da kuma yadda ake KYC verification ɗinta. A wannan bidiyo na yau kuma za mu yi nuni da bayani akan yadda mutum zai ɗauki coin daga wallet ta MetaMask sannan ya kai shi zuwa exchanger, wanda za mu yi amfani da OKX ne a matsayin kasuwar da za mu yi misali da ita. Sannan za mu yi amfani da KuCoin shi ma a matsayin coin ɗin da za a yi nunayya da shi. Da farko dai, domin ɗaukar Core mu shigar da shi exchanger ta OKX, dole ne muna da buƙatar wallet address na ita OKX ɗin, wanda wallet address ɗin zai tsaya kamar account number kenan. Amma kuma dole wallet address ɗin sai dai mu ɗauko wallet address ɗin da yake ƙarƙashin blockchain na Core da aka riga aka ɗora a kan OKX ɗin. Don haka yanzu za mu shiga kasuwar ta OKX domin mu kwafi na wallet address ɗin. Sai dai mu lura da wani abu mai muhimmanci. Duk wanda ya tashi zai shigar da wani coin zuwa wata kasuwa, to ya tabbatar cewa an riga da an launching wannan coin ɗin a cikin kasuwar, ma'ana coin ɗin ya riga ya wanzu a cikinta. Ma'ana ya tabbatar akwai wannan shi coin ɗin a kasuwar da yake so ya kai. Kamar yanzu mu Core da za mu yi amfani da shi, ai an riga an ɗora blockchain nashi a OKX ɗin. To don haka muna da iko da damar da za mu iya shigar da shi ko kuma fitar da shi Core ɗin daga kasuwar ta OKX. Yawwa, bayan mun shiga OKX ɗinmu, za mu danna daidai nan wurin asset, sai mu kalli sama kaɗan, za mu ga kibiyoyi guda biyu. Wata kibiya ta kalli ƙasa, wata kuma kibiya ta kalli sama. Duk inda muka ga kibiya ta kalli ƙasa, to yana nufin shigowa, ma'ana za a shigo da wani abu. Sannan duk inda muka ga kibiya ta kalli sama, yana nufin fitarwa. Hanya ce za ka bi domin ka fitar da wani abu daga kasuwar ta OKX. Tun da haka ne, tun da yanzu mu shigowa za mu yi da coin cikin wannan kasuwar ta OKX, sai mu danna wannan kibiyar da ta kalli ƙasa, zai buɗe mana option guda biyu. Sai mu zaɓi option na farko da yake cewa idan mutum zai shigo da wani coin daga wallet ko exchanger ne, sai ya danna wannan option ɗin na farko. Da haka bayan mun taɓa shi, za a buƙaci mu sanya pattern ɗin da muka ƙirƙira, ko kuma na ce fingerprint idan da fingerprint ɗin mutum yake aiki. Bayan mun sanya, zai nuno mana wannan shafin. Daidai wajen search bar ɗin nan za mu taɓa shi, sai mu rubuta sunan coin ɗin da muke so za mu shigo da shi wannan kasuwar. Kamar yadda mun ce za mu yi amfani da Core, da haka za mu rubuta Core a nan. Gashi ya fito, don haka sai mu taɓa shi. Ga wani warning mai muhimmanci suke cewa tunasarwa ce akan mutum ya tabbatar cewa ya zaɓi network iri ɗaya da wanda kake so za ka yi withdraw ɗin daga gare shi. Idan ba haka ba kuwa, mutum zai yi asarar coin ɗin sa gaba ɗaya. A taƙaice dai, abin da suke so su shaida mana shine coin ɗin da kake so ka shigo da shi cikin wannan kasuwar, to ka tabbata sunan nasa ne dai ka zaɓa a nan wurin. Misali yanzu ai muna so mu shigo da Core ne, to yanzu kuma gashi mun taɓa mun searching Core ɗin, kuma Core ɗin ne muka zaɓa. Ma'ana kar mu zaɓi, misali muna so mu za mu shigo da Core, kuma sai mu zo mu zaɓi wani coin ɗin da ba Core ba, to za mu yi asarar abinmu. Idan muka kwafi wallet address na ƙarƙashin wani coin ɗin da yake ba Core ba, tun da yanzu Core muke niyyar za mu je mu turo daga MetaMask, to in ma mun kwafi wallet address na wanda ba Core ba, za a samu matsala. Ko da sunan coin yana iri ɗaya, za ka ga wasu sunan coin ɗin suna shigen kama da juna, to sai ka lura ka tabbatar da kalar kai wanda kake so za ka shigo da shi, sai ka zaɓe shi, kai kwafi wallet address ɗinsa. Idan ba haka ba ko za a yi asara. Da haka dai yanzu mu mun tabbatar da Core ɗin ne muka zaɓa, to sai mu taɓa nan. Bayan mun taɓa, zai buɗe mana nan wurin, sai mu sake taɓa daidai nan wurin again wanda za mu yi copy na shi wallet address ɗin. Da haka sai mu copy na wallet address ɗin na Core Network. Don kuma ya zama na mutum wanda zaka tura wa wallet address ɗin, misali a WhatsApp, sai ka taɓa daidai wajen share deposit details domin kai share kai tsaye zuwa ga WhatsApp ɗin ko Facebook da sauransu. Da haka dai yanzu za mu koma MetaMask ɗinmu ne mu je mu turo Core ɗin zuwa ita OKX ɗin, tunda mun yi copy na wallet address. Bayan mun shigo MetaMask ɗinmu, yanzu za mu tura KuCoin ɗin zuwa ga OKX Exchanger. Wanda kusan zan ce Duk wanda suka yi gwajin transaction na testnet na Core a baya, wannan insha Allah zai zo musu da sauƙi, ba za su ga wahalarsa ba. Da haka za mu danna sending ne domin mu tura Core ɗin. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, kafin mu danna sending ɗin, yana da muhimmanci ko kuma ya ma zama wajibi a gare mu fara tabbatar da shin kamar yadda muka je muka kwafo wallet address na Core a OKX yanzu, to idan za mu tura a nan, mu tabbatar da cewa muna kan blockchain na Core ne a nan. Mu tabbatar da cewa muna kan blockchain na Core ne akan MetaMask. Kar mu je mu kuskuren, misali ko muna da wani coin ɗin bayan Core a MetaMask ɗin, to in muka shiga ba tare da mun duba mun ga Core ɗin ba ne, kawai mu shiga mu sending, to za mu yi asarar coin ɗin mu gaba ɗaya har abada, domin ba za shi wannan gurbin inda muka tura shi ba, saboda ba Core muka tura ba. Da haka yanzu za mu kalli wannan kibiyar da ta kalli sama, tunda yanzu fitarwa za mu yi, na haka sai mu danna sending ɗin. Bayan ya buɗe mana nan, za mu danna ɗan yatsan mu, sai mu pasting na wallet address ɗin da muka kwafo daga OKX yanzu. Bayan mun yi pasting, za mu danna next. Abu na gaba kuma, za mu rubuta adadin Core ɗin da za mu tura zuwa exchanger ɗin. Sai dai ga wata shawara mai muhimmanci. Shawara ita ce, duk sanda za mu fara yin wani abu a karon farko na transaction, to mu fara gwaji da adadi ɗan kaɗan. Hikimar yin hakan shine, ko da misali an samu matsala, mutum bai tura daidai, ko kuma an samu wani akasi, mutum bai yi daidai ba, ko ya tura a wallet address ɗin da ke ba daidai ba, tunda ana samun ajizanci na ɗan adam, to za a samu ƙarancin asara. In ya so daga baya mutum sai ya kiyaye. Akan idan a lokaci ɗaya mutum gaba ɗaya ya tashi ya tura coin ɗin, to kaga mutum zai asarar coin ɗinsa ne gaba ɗaya. To don haka mafi shawara, in mutum zai fara a karon farko, sai fara da adadi ɗan kaɗan. In ya tura ya je ya ga yayi komai successfully, sai ya zo ya ƙarasa abin da zai yi. To don haka dai yanzu bayan mun sanya adadin da za mu tura, sai mu danna next. Wannan shine abin da za a caje mu, wato 0.0002 na Core. Daga nan za mu danna send, sai mu jira transaction ɗin ya kammala. Shikenan, yanzu alhamdulillah mun tura Core guda biyu zuwa ga OKX exchange. Wannan shine game da yadda za a ɗauki Core daga MetaMask a kai shi OKX exchange. To yanzu abu na biyu da za mu nuna shine yadda za mu ɗauko coin daga OKX ɗin, sannan kuma mu kawo shi wallet ɗin ta MetaMask. Ƙaddara cewa mutum ne ya sayi Core a exchange, yana so ya kawo shi wallet ta MetaMask domin ya yi delegation ko kuma wani abu da sauransu. To ya zai yi? Shine za mu nuna. Yanzu tun da dai shigo da coin za mu cikin ita MetaMask ɗin, mu kalli wannan kibiyar da ta kalli ƙasa ta receive, sai mu taɓa ta. Zai mu nuno mana nan inda za mu copy na wallet address ɗin ita MetaMask ɗin, amma na ƙarƙashin Core blockchain. Sannan sai mu tafi mu shiga exchange ɗin mu ta OKX. Bayan mun shiga, za mu taɓa daidai nan wurin. Tunda yanzu za mu fitar da coin ne daga OKX, sai mu danna kibiyar da ta kalli sama, shine withdraw. Sai mu zaɓi coin ɗin da za mu withdraw nashi, wato Core. Bayan mun taɓa shi, zai buɗe mana nan wurin. A inda a gida na farko za mu danne ɗan yatsan, sai mu pasting na wallet address ɗin da muka kwafo yanzu daga wallet ta MetaMask. To da zarar mun yi pasting, automatically network ɗin zai bayyana kansa a nan wurin. Ma'ana zai bayyana kansa a matsayin na Core blockchain ne. Ka ko da an samu wani akasi ma, mutum sai ƙoƙarin gyarawa, ya je ya ƙara dubawa. A nan ƙasa kuma za mu rubuta adadin Core ɗin da muke so za mu yi withdraw ɗin shi zuwa MetaMask ɗin. Nan kuma yana nuna mana abin da za a caje mu shine 0.01 na Core za a caje mu yayin tura Core ɗin zuwa MetaMask. Bayan mun tabbatar da duk abin da muka sanya komai ya yi daidai, sai mu danna submit. To don haka bayan dai mun tabbatar da babu wata matsala, sai mu taɓa nan wurin ya yi marking alamar nuna amincewarmu. Abu na ƙarshe da za mu shine za mu danna send ne. Za a tura mana code ƙwara shida, ɗaya akan email ɗinmu, ɗaya kuma akan layin wayarmu. Amma kuma Wanda ya yi verify na phone number da Gmail ne kaɗai za a tura masa code ɗin zuwa wurare guda biyun. Idan kuma ya zamana abu ɗaya mutum ya yi verify, to a waje ɗaya za a tura masa. Ma'ana, in ya zama iya phone number ka verify ko kuma Gmail, to akan iya Gmail ɗin za a tura ko kuma phone number. To yanzu dai bari mu shiga Gmail da kuma message app ɗinmu mu copy na code ɗin da suka turo mana guda shida, ko kuma mutum ma zai iya jawo labulen notification, zai iya ganin su sun bayyana a notification ɗin ba tare da ya fita daga app ɗin ba. Bayan mun sanya lambobin code ɗinmu ƙwara shida shida, sai mu danna confirm. Muna danna confirm, shikenan, alhamdulillah, yanzu mun yi withdraw na code ɗinmu zuwa MetaMask wallet ɗinmu successfully. Sai dai wani lokacin ana samun jinkirin rashin zuwan code, musamman code ɗin da aka tura ta kan lambar waya. Wani bin na kan lambar waya na ɗan samun jinkiri, ko ma ya an samu jinkiri, mutum zai ta jiran sani, in ma bai je ba sai ya ƙara danna sending ɗin har su turo masa. Sannan kuma wannan shine kusan dalilin da ya zama wajibi mutum in ya tashi yin rijista da OKX ko kuma in ya tashi yin verify na lambar waya, tabbatar da cewa ya yi verify ne da lambar waya da ya san shi ne ya yi mata rijista. Domin idan aka samu akasi kai mata verify ko kuma kai rijista da OKX da lambar waya da ba kai kai rijista ba, mun san matsalar yadda dawo da lambar wayar da mutum ba shi ya rijista ba, yadda ake shiga cikin tsananin tsaka mai wuya wajen mutum ya iya dawo da layin a matsayin mallakinsa. To idan aka samu akasi mutum ya gaza dawo da wannan layin bayan ya ɓatar da shi, to zan iya cewa yana kallon kuɗinsa a OKX, sai dai kawai zuba musu ido, domin ba shi da ikon da zai iya fitar da su daga OKX ɗin. Dole sai an turo maka code akan Gmail da kuma kan lambar ka sanya za ka iya fitarwa. Wannan shine dai a taƙaice game da bidiyon na yau. Sai dai kafin mu rufe bidiyon mu, muna so za mu ɗan gabatar da wata 'yar tunasarwa, musamman ga 'yan uwan mu ta Najeriya da zaɓen shugaban ƙasa yake gabato mu a sati mai zuwa. Mu yi ƙoƙari mu lura sosai da kalar shugaban da za mu zaɓa. Mu yi ƙoƙari mu lura sosai da kalar shugaban da za mu zaɓa. In muka tashi zaɓen shugaba, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sanata da sauransu, kar mu zaɓi shugaba da son rai. Ma'ana, kar mu ce saboda idan na zaɓi wane ina sa rai zan samu abu daga gare shi, ko kuma a mulkinsa ina da alaƙa da shi, to don haka dole shi zan dangwala. A'a, mu duba gamayyar maslahar al'umma wajen zaɓar shugaba. Sannan abu na biyu, kar mu yi la'akari da jam'iyya, girman jam'iyya ko kuma ƙanƙantarta kar ya sa mu ƙi zaɓenta ko kuma kar ya sa mu zaɓe ta. Kar ya sa saboda mun ga jam'iyya babba ce mu ce bari mu zaɓe ta, ko kuma saboda ƙaramar jam'iyya ce kar mu zaɓe ta. Kaɗai dai idan mun tashi zaɓe, mu duba wane ne a cikin jam'iyyar, nagartar mutum, ba kuma ita kanta jam'iyyar ba. Sannan shi karan kansa wanda za mu zaɓa, mu fara ɗora shi a kan mizani na cancanta. Za mu fara kallon shin akwai wani muƙami da ya taɓa riƙewa a baya? Idan i, sai mu kalli shin ya iya riƙe ko kuma ya iya sauke amanar da aka bashi a lokacin da ya yi wannan shugabancin? Shin ya iya daidaita tsakanin ɓangarori guda biyu na adalci a tsakanin kowanne? Shin wace kalar shaida ya samu daga hannun al'ummar da ya shugabanta a lokacin? Sannan abu mai muhimmanci na gaba shine lokacin da ya zo mana kamfen, lokacin da suka zo kamfen, su waɗannan wanda suke so mu zaɓa, wani irin manufofi suka zo da shi na cewar ga manufarsu, ga manufarsu da suke so su kawo, ko kuma ga kalar manufar da za su kawo mana domin bunƙasa ci gaba a cikin al'umma. Shin mu dubayya da manufar, mu ɗora ta akan mizani, skeli na cancanta, mu ɗora ta akan mizani mu gani shin manufar ta dace da mu irin abin da yake damu muke da buƙatar sa? Ko kuma ma a taƙaice, lokacin da shugaba ya zo kamfen, ya zo ne da shiririta da shirme, bai kawo wata manufa wadda za a kalla a yi la'akari da ita ba. Sun zo ne sun yi ifce-ifcensu da iwe-iwe kawai sun tafi a matsayin kamfen. Mu kuma mun zuba musu ido ba tare da mun tuntuɓe su kuma mun gabatar musu da wata manufa da muke so mu 'yan wannan yanki ko 'yan wannan gari a cimma mana lokacin da misali mutum Allah ya bashi nasara ya hau kujerar mulkinsa ba. Abubuwa da dama za mu iya kalle su, mu yi la'akari da su kafin mu dangwala wa mutum. Idan har ya zamana cewa za mu yi zaɓe na son zuciya, za mu duba maslahar aljihunmu ba maslahar gamayyar al'umma ba, To, ina mai tabbatar mana da cewa mutanen al'ummar Najeriya, da na sani bata ƙare mana ba zaɓar shugabanni da muka saba yi. Wannan dai shine a taƙaice game da 'yan nasiha da za mu yi wa junanmu ga mu 'yan Najeriya da za mu yi zaɓe shekarar 2023. Ina fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Sannan muna murnar farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.